والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. إن شاء الله, kamar yadda aka sani cewa mun haɗu ne a wannan bigire domin raya munasaba ta haihuwar Imamu Rida salamullahi alai, ɗan Imamu Musa al-Kazim, Imam Musa ɗan Ja'far Sadiq, Imam Ja'far ɗan Muhammad Baqir, Imam Muhammad Baqir ɗan Imam Ali Zain al-Abidin, Imam Ali Zain al-Abidin ɗan Imam Husaini, Imam Husaini ɗan Sayyida Zahara da Imam na Ali salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Wannan al'amari muna yin sa ne ƙarƙashin umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake ce mana: "Uhyu amrana, rahimallahu man ahya amrana." Ku raya al'amarinmu, Allah ya ji kan ko Allah ya ji kan wanda ya raya al'amarinmu. To al'amari na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama shine abin da ya shafi daga haihuwa zuwa abin da ya shafi a fara masa aike da batun aure da farkon shi ma a samun haihuwa a gidansa da aka yi ta ya kamar mu ce sai da Zahra salamu ala ra'asi auladin nabi sallallahu alaihi wa sallam da sauransu da kuma sauran a'imma, amincin Allah ya tabbata a gare su. To a cikin ƙarƙashin wannan ne shine muka haɗa nan domin tunawa da abin da ya shafi miladi na imamuna al-Rida salamullahi alai. To da yake a makaranta mun ɗan yi zama akan abin da ya shafi tarihi na haihuwar imamuna Ali Arrida, aminci Allah ya tabbata a gare shi. A ranar Juma'a mun yi batu akan abubuwa ƙwara uku wanda muka yi tawassuli da su, shine abin da ya shafi karama ta Imamu Ali Arrida salamullah alai, muka kawo su kuma muka yi tawassuli da ita. To nan ma abin ba zai wuce wannan ba. Mun yi magana a ranar Juma'a da ta wuce abin da ya shafi karamomi na Imam Ali Arrida alaihi salatu wassalam. Akwai karama da ta faru dangane da abin da yake faruwa tsakaninsa da fadawan Ma'mun wanda ya naɗa shi a matsayin wali ahadi a lokacinsa. Muka yi kuma batun karama da ya nuna a lokacin da aka samu wata mata a Kurasana da ake kiranta Zainab, amma shi Imam Zainab ne ya kira ta da Zainab al-Kazzaba, domin tana cewa ita ‘yar Sayyida Zahara ce da Imamuna Ali alaihi salatu wassalam, alhalin kuma ba haka al'amarin yake ba. To sai wasu al'amura suka faru tsakanin ita da Imam Al'adda wanda ya koma batun Juma'a zai ji. Sai kuma batun abin da ya shafi karamarsa a abin da ya shafi canfa shi da su fadawan abin da ya shafi Mamunu suka yi cewa daga naɗa Imamu Al'arida, amincin Allah ya tabbata a gare shi, wali al'ahadi, gashi nan Allah ya yi fishi, ko ruwa ma ba a yi. To dalilin wannan yasa Imamu na Al'arida alaihi salatu wasalam nan ma aka yi abin da ya shafi roƙon ruwa ta ƙarƙashin umarni da manzon Allah ya bashi, da ranar da zai roƙon ruwan ma duk manzon Allah ne ya gaya masa ita. To mun yi magana akan wannan. To yau abin da za mu ɗauka shi ma saboda ya zama mana darasi, abin nan mu samu abin koyi, za mu ɗauki abin da ya shafi ibada ta imamuna Ali Arrida, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Ibada ta imamun Rida, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ita ce za mu yi magana a kai. Sai kuma ɗan abin da za mu ƙara a gaba cewa Imamu Al'arida alaihi salatu wasalam tsoka ce ta manzan Allah, kamar yadda manzan Allah ya kira da Sayyida Zahara bid'atun minni aw bad'a. To haka ya kira Imamu Al'arida bad'atun minni aw bid'atun minni. To yanzu za mu fara da abin da ya shafi ibada ta Imamu Rida, amincin Allah ya tabbata a gare shi, domin ta zama mana abin la'akari, abin koyi. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya ba mu albarkarsa, ya ba mu damar kasantuwa masu ɗabbaka wannan abubuwa da za mu ji na ibadar Imamu Rida. Yake ce mana ibadar Imamu Rida, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ƙala Raja'u bin Abi Dhahhak, wani bawan Allah da ake ce masa Raja'u bin Abi Dhahhak yake cewa ba'athani al-Ma'munu ila ishkasi Ali bin Musa alaihi salam. Ma'mun ya tura ni zuwa abin da ya shafi tawowa da Ali dan Musa Arrida, aminci Allah ya tabbata a gare shi, min al-Madina, daga Madina, Wa qad amarani an akhudha bihi, ya umarce ni cewa in taho da shi ala tariqil Basra, ta hanyar Basra, wal Ahwaz, da hanyar Ahwaz, wa Faris, da Faris. Wala akhudha bihi ala tariqi Qum, kar na yadda na biyo da shi ta hanyar Qum. An lura, kamar yanzu a ce abin da ya shafi waƙiyan Abacha da aka kama su sai daga Zaria da za a tafi da su, ba an ratsa ta Kaduna ba? Akwai wasu abubuwa da suka faru da barazan Kaduna da waɗanda suka zo suka kama jagora Sayyid Ibrahim Zakzaky a wancan lokaci. To shi sai ya zama mamu ya ce kar a biyo da abin da ya shafi Imamu Rida ta hanyar Qum, ya zaɓa wa shi wanda ya je to da mamudin hanyar da zai biyo da su. To wannan shi abin da ya shafi Raja'u bin Abu Dhahak shine yake ba mu labarin yadda ya taho da Imam Musa, Imam Rida alaihi salatu wassalam alai. To yake cewa ya ce mini kan na biyo da shi ta hanyar abin da ya shafi Qum. Wa amarani an ahfazahu bi nafsi bil laili wan nahari, kuma ya umarce ni cewa in kasance mai kula da shi ni da kaina bil laili, cikin dare, wan nahari, da rana, hatta uqaddimu bihi alai, har sai na kawo masa shi. Da ya je to da shi daga abin da ya shafi ita Madina, za a dawo da shi Khurasana, ya ce sai umarce ni ne zan kula da Arrida da kaina cikin dare da rana har sai na je masa da shi. Fa kuntu ma'ahu min al-Madina, na kasance tare da Arrida daga Madina ila Maru, wani ba Maru ta Sakkwato ba, Maru wani gari ne da ake kiransa da Maru. Yace fa wallahi ma ra'aitu rajulan kana atqanillahi ta'ala minhu, ya ce wallahi ban taba ganin mutum ba kafin a sa ni in je in taho da Arrida, kamun shi ban taba ganin wani mutum ba mai tsoron Allah kamar shi. Bayan na taho da shi har wala yau a bayansa ban ga wani wanda ya kamanta tsoro na Allah da biyayya zuwa ga Allah madaukakin sarki kamar shi. Wala akthar dhikran lillah, ban taba ganin mai yawan ambatan Allah ba fi jami'i awqatihi, a gaba ɗayan lokacinsa, minhu, sama da Aliyu Rida. Wala ashaddu khawfan lillah, ban taba ganin mutumin da yake tsananin tsoro ga Allah madaukakin sarki ba, azza wa jalla, mai girma da buwaya, minhu, sama da Aliyu Rida. Wa kana idan asbaha sallal gadata, ya kasance idan asuba ta yi yana yin sallah salatul gada, ita ce sallar asuba kenan, sallar safiya. In muka ce gadati, zaman tana ya safe, to sallar safiya. An lura? Fa iza sallama, lokacin yayi sallama, jalasa fi musallahu, sai ya zauna a inda ya salla, yusabbihu Allah wa yahmaduhu wa yukabbiruhu wa yuhalliluhu wa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allahumma salli ala Muhammad. In ya gama sallah sai ya zauna a gun da ya sallah, yana yin tahmidi da takbiri da tahlili da salati ga Annabi Muhammad da iyalan gidansa tsarkaka, hatta tatlu shams, har sai rana ta fito. Sun mai sujudu sajadatin, sai ya sujjada kuma in wannan rana ta bullo din, ya baqa fiha, sai ya dawwama a cikin sujuda hatta ya ta'ala nahar, har sai wuni ya, ma'ana sai hantsi ya daga. Summa aqbala ala nas, sannan sai ya waiwayo wajen mutane, yuhaddithuhum wa yu'allimuhum, yana karantar da su hadisi, wa yu'allimuhum, kuma yana sanar da su abubuwan da ba sani ba, ila qurbi zawal, har sai dab da rana za ta yi zawali. Summa jaddada wudu'ahu, sannan sai ya sabunta alwalarsa, wa ada ila musallahu, ya koma gunda ya salla. Fa idza zalat ash-shamsu, yayin da rana ta yi zawali, qama fa salla sitt raka'atin, sai ya miƙe sallaci raka'a shida. Ya qara'u fi raka'atil ula alhamdu wa qul ya ayyuhal kafirun, yana karanta a raka'a farko Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun. Wa fi thaniya, a raka'a ta biyu, alhamdu wa qul huwallahu ahad, ya karanta Fatiha da qul huwallahu ahad. Fil arba'a, a cikin raka'o'in nan guda huɗu, fi kulli raka'atin ilham, hudun da saura kuma sai ya karanta Fatiha wa qul huwallahu ahad. Wa yusallimu fi kulli raka'ataini, bayan raka'a kowace biyu sai ya sallama. Kuma wa yuqannitu fihi ma, yana yin alqunut a cikin su, fi thaniya, a raka'a biyun ƙarshe, qabala ruku'i, kafin ya ruku'u, wa ba'da alqira'a, bayan ya kammala karatu. Summa yu'adhdhinu, sannan sai ya yi kiran sallah. Wa yusalli raka'ataini, bayan ya yi kiran sallah sai ya sallaci raka'a biyu kafin sallah azhar. In yayi raka'a shida sai ya yi kiran sallah, sai ya miƙe raka'a biyu cikon raka'a takwas ta nafilan da ake yi kafin sallah azhar.
Summa yuqimu, sannan sai ya iqama, wa yusalli dhuhra, sai ya sallaci azhar. Fa idza sallama sabbaha Allah wa hamidahu wa kabbarahu, sai ya yi tasbihi ga Allah madaukakin sarki wanda muke subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, wa halalahu, ya tahlili, ma sha Allah, gwargwadon yadda Allah ya so. Summa sajada sajadata shukri, sannan sai sujudi shukri, yaqulu fiha mi'atu marratin shukran lillah, shukran lillah, shukran lillah. In ya sujudi shukri sai ya faɗa sau 100 kalmar shukran lillah, shukran lillah. Fa idza rafa'a ra'sahu, in ya dago kansa, qama fa salla sittu raka'atin, sai ya miƙe kuma ya ƙara yin raka'a shida kamar yadda ya kafin ya sallar azhar. Ya qara'u fi kulli raka'atin alhamdu wa qul huwallahu ahad. A dukkanin raka'o'in nan shida yana karanta Fatiha da qul huwallahu. Wa yusallimu fi kulli raka'atayn, ya sallama duk bayan raka'a biyu. Wa yuqannitu fi thaniyatin kulli raka'atayn, yana yin alqunut a dukkanin raka'a ta biyun kowace raka'a biyu. Qabla ruku'i, kafin yayi ruku'i, wa ba'da al-qira'a, bayan ya kammala karatu. Summa yu'adhdhinu, sannan sai ya kiran sallah a gin. Kuma yusalli raka'ataini, sai nan sai ya tashi ya salla raka'a biyu. Wa yuqannitu, ya karanta al-qunuti fi thaniyati, a raka'a ta biyun wannan a cikon ta takwas din. Fa idza sallama qama wa salla al-asra, in ya sallama sai ya miƙe sallaci sallar la'asar. A nan gun za mu ji wani tsari da Imam Rida yake bi wajen gabatar da salloli da nafilolinsa. Kafin azhar ya yi shida, in ya yi shida sai ya kiran sallah, sannan sai ya ƙaro ta biyu wadda take amsa raka'a ta takwas, sannan sai ya iƙama, sai ya sallaci azhar. Bayan azhar ya yi ta'aqibatu, sai ya zo ya ƙara raka'a shida, bayan sai ya kiran sallah, sai ya yi raka'a biyu cikon ta takwas, sannan sai ya iƙama, sai ya sallaci la'asar. To wannan shine irin tsarin da Imamu Rida salamullahi alaihi ya kasance yana gabatar da sallolinsa faridatan wa nafilatan. An lura yake cewa abin nan, thum qama wa sallal asar, sai miƙe sallaci la'asar. Fa iza sallama jalasa fi musallahu, in ya sallama daga sallar la'asar sai ya zaman sa inda ya salla, yusabbihu Allah wa yahmiduhu wa yukabbiruhu wa yuhalliluhu ma sha Allah, shi ma gwargwadon yadda Allah ya so. Summa sajada sajdatan yaqulu fiha mi'ata marratin hamdan lillah. Wancan yana shukran lillah. In yi la'asar kuma in ya sujudu shukur, shi kuma sai ya rinka faɗin hamdan lillah, hamdan lillah, sai ya faɗi sau 100. Fa idza ghabat ash-shams, in rana ta faɗi, tawadda'a, sai ya sake alwala, ba dan wajen ta lalace ba. Wa sallal maghrib, sai ya sallar magriba thalasan, raka'a uku, bi adhanin, da kiran sallah, wa iqamatin, da iqama. Wa qannata fi thaniyati, yayi wal qunuti a raka'a ta biyun maghrib, qabla ruku'i, kafin yayi ruku'i, wa ba'da al-qira'a, bayan ya kammala karatu. Fa idza sallama jalasa fi musallahu, in ya sallama sai ya zauna a inda ya salla, yusabbihu Allah wa yahmidu Allah wa yukabbiruhu wa yuhalliluhu ma sha Allah. Summa yasjudu sajdatal shukri, sai ya sujudu shukri. Summa yarfa'u ra'sahu, sannan sai ya dago kansa, wa lam yatakallam, ba zai magana ba, hatta ya qumu, har sai ya miƙe, wa salla arba'a raka'atin, ya yi raka'a huɗu, bi taslimataini, da sallama biyu. Wa yuqannitu fi kulli raka'ataini fi thaniyati qabla ruku, yana yin alqunuti a dukkanin raka'a biyu a raka'a ta biyunta a kafin ruku'i, ba'da alqira'a. Wa kana yaqra'u fil ula min hadhihi al-arba, wannan huɗu da yake yi bayan magriba kafin isha, yana karanta Fatiha wa qul ya ayyuhal kafirun da qul ya ayyuhal kafirun. Wa fi thaniyati alhamdu wa qul huwallahu ahad. A raka'a ta biyu karanta Fatiha da qul huwallahu ahad. Wa yaqra'u fi kulli raka'atayn, a cikin kowace raka'a abin nan yana karanta albaqina, raka'a biyun da suka saura kuma, ma'ana a huɗu biyun farko ga abin da yake, biyun ƙarshe kuma yana karanta abin da ya shafi alhamdu wa qul huwallahu ahad. Summa yajlisu ba'da taslimi, sai ya zauna bayan ya sallama, fi ta'qibi, yayi ta'qibi ma sha Allah, gwargwadon abin da Allah ya so. Summa ya faturu, sannan sai ya buɗe baki. Wannan so jami'in tsaron da a ƙarƙashin jagorancinsa Mamuni ya tura suka taho da Imamun Rida alaihi salatu wassalam zuwa Khurasana daga Madina, shine yake faɗin irin yadda ya ga ibadar da Imamun Rida yake, saboda kada mutum an ce ya yi sallan magrib, ya yi nawafil, sannan ya yi buɗe baki, ƙila wani tunani ya zo. To wannan yanayin hanyar da ya biyo da abin nan ibadun da yake, shine wannan bawan Allah da aka tura ya taho da shi yake fara. Hatta yamdi min al-layli qaribun min al-thuluthi, har sai kusa da ɗaya bisa ukun dare Ya wuce. Summa yaqumu fa yusalli al-isha, sannan sai ya miƙe sallar isha al-akhir, isha ta biyu. Gasan ana jiya da magarib da isha, isha aini. To in yayi isha ta farko, sai ya isha ta biyu bayan ya gama wannan taqibati. Arba'u raka'atin, ita isha'i ta biyun yana yin ta raka'a huɗu, wato sallar isha dai wanda muka saba. Wa yuqannitu fi thaniya, yayi alqunutu a raka'a ta biyu, qabla ruku'i, kafin ruku'i, wa ba'da, abin da ya shafi alqira'a, bayan ya kammala karatu. Fa iza sallama jalasa fi musallahu yadhkuru Allah azza wa jalla wa yusabbihu wa yuhamiduhu, yadhkuru Allah azza wa jalla wa yusabbihu wa yuhamiduhu wa yukabbiru wa yuhalliluhu ma sha Allah, wa yasjudu ba'da ta'qibi sajdati shukri, thumma ya'wi ila firashihi. Sai ya sujudu shukri bayan ya kammala sallar isha, sannan sai ya yi wajen shimfiɗarsa. In ya koma kan shimfiɗarsa me yake? Fa idza kana thuluthu al-akhir, idan ukun abin nan kaso abin da ya shafi ɗaya bisa ukun ƙarshe na dare yayi, sai minan layin na dare, kama, sai ya miƙe, min firashi, da kan shimfiɗa, bit tasbihi, ya tashi yana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, wa yana istighfari, astaghfirullah wa atubu ilai. Fastaka, sai ya kuskure baki, summa tawadda, sai ya alwala, summa qama ila sallallai, sai ya miƙe ya kama sallar dare. Fa yusalli samani raka'atin, yayi raka'a takwas, wa yusallimu fi kulli raka'atayn, kowace raka'a biyu yana sallama. Ya qara'u fil ulayaini minha, raka'a biyun farko daga sallar daren sa yana karanta fi kulli raka'atin alhamdu marratan, Fatiha kafa ɗaya, wa qul huwallahu ahad 30 marratan. Sallar daren sa kenan, raka'a Fatiha da qul huwallahu kafa 30. Sun bai salli salatu Ja'far bini Abi Talibi a sallar dare. Sannan in ya gama wannan raka'a takwas ɗin ta sallar dare, sai ya sallati salatu Ja'far Tayyari, wannan wanda muka santa a ruwaya ikhwan na ahli sunna suna kiranta da salatu tasbihi. Ita kuma kaga a ka'ida ranar Juma'a ake yin ta da rana kafin zawali, amma nan gashi an kawo mana Imamu Rida bayan gama sallar daren sa kuma yakan yi sallar Ja'far Tayyari ɗin nan raka'a huɗu, wadda in mutum ya karanta Fatiha da abin da ya sawwaka na sura, sai ya yi tasbihi 15, subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar 15. Sannan ya yi ruku'u, in ya dago daga ruku'u sai ya tasbihi 10, sannan ya sujuda, in ya sujuda kan ya dago ya tasbihi 10, in ya dago daga sujuda kan ya koma ya tasbihi 10, in ya koma ya yi tasbihi 10, in ya dago kafin ya miƙe zuwa raka'a ta biyu ya yi tasbihi 10, idan ya miƙe. Haka ake yin salatu Jafar Ɗayyari. To Imamu Ali Arriza ya kasance bayan ya kammala sallar dare a wannan tawowa da suka yi a ƙarƙashin jagorancin wannan kwamanda na jami'an tsaron Mamuru da ya taho da shi, ya ce to bayan ya yi sallar darensa sai ya yi sallar nan ta Jafar Ɗayyari. To bayan ya kammala abin da ya shafi salatu Jafar Ɗayyari ma'a salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Wa yuqannitu fi kulli raka'atayn fi thaniyati, shi ma yana yin alqunut a dukkanin raka'a biyu a cikin raka'a ta biyu, qabla ruku'i wa ba'da tasbihi, bayan yayi kafin yayi ruku'u kuma bayan yayi tasbihi, sai yayi abin da ya shafi qabla ruku'u, bayan yayi tasbihi sai yayi alqunut. An lura? Dama na ce an gama Fatiha da sura ana yin tasbihi 15. To bayan ya gama tasbihin sannan sai ya yi alqunuti. Fa yusalli raka'ataini albaqi baqiyataini, sai ya sallaci raka'o'i biyun da suka saura. Ya qara'u fil ula alhamdu wa suratul mulk, ya karanta raka'a farko Fatiha da tabarakal ladhi bi yadihi mulk, wa fi thaniyati alhamdu wa hal ata alal insan, ya karanta Fatiha da hal ata alal insani hinun min ad-dahr. Thumma yaqumu fa yusalli raka'ataini, sannan ya miƙe ya sallaci raka'a biyu, raka'atayil shafa'i, raka'o'i biyun shafa'i. Ya qara'u fi kulli raka'atin minhuma alhamdu marratan wa qul huwallahu ahad thalath marra. A kowace raka'a yana karanta Fatiha kafa ɗaya da qul huwallahu kafa uku. Wa yuqannitu kuma fi thaniyati qabla ar-ruku, sai kuma al-qunuti a raka'a ta biyun shafa'i ɗin nan a kafin yayi ruku'i. Wa ba'da al-qira'a, bayan ya gama qira'a. Fa idza sallama qama fa salla raka'atul wutri, bayan ya sallama sai ya miƙe yayi wutri. Ya tawajjahu fiha wa yaqra'u fiha alhamdu, yana fuskantar ta yana karanta Fatiha marratan wa qul huwallahu ahad salasa marra, qul huwallahu kafa uku, wa qul a'udhu bi rabbil falaq marratan wahidatan wa qul a'udhu bi rabbin nasi marratan wahida.
In ya karanta qul huwallahu kafa uku a cikin wutri, sai ya qul a'udhu birabbil falaq ɗaya, qul a'udhu birabbin nas ɗaya, wa yuqannitu fiha, sai ya alqunuti qabla ruku'i, kafin ya ruku'i, ba'da qira'a, bayan ya kammala wannan karatu. Wa yaqulu fi qunutihi, a cikin alqunutun sa sai ya ce: Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma ataita, wa qina sharra ma qadaita, fa innaka taqdi wa la tuqda alayhi, innahu la yazillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta wa ta'alaita. Thumma yaqulu: astaghfirullah wa as'aluhu at-tauba 70 marra. Bayan yayi wannan addu'a sai ya istighfari, ya ce astaghfirullah wa as'aluhu tauba 70 marratan. Fa idza sallama jalasa, in ya sallama sai ya zauna. Summa ta'qib, ya fi ta'qib, yayi taqibi masha Allah, gwargwadon abin da Allah ya so. Fa idza qaruba min al-fajr, in al-fajr ya kusa ketowa, qama, sai ya miƙe, fa salla raka'atay al-fajr, ya raka'atay al-fajr, ya qara'u fil ula, a cikin ta farko ya karanta Fatiha wa qul ya ayyuhal kafirun, wa fi thaniyati alhamdu wa qul huwallahu ahad. A cikin raka'atay al-fajr, raka'a ta biyu kuma sai ya karanta qul huwallahu ahad. Fa idza tala al-fajr, idan al-fajr ya keto, adina, sai ya kiran sallah, wa aqama, sai ya yi iqama, wa sallal gadata, sai ya sallar asuba, raka'atayn, raka'a biyu. Fa iza sallama jalasa fi ta'qibi, in ya sallama sai ya zauna ya taqibi, hatta tatsalu shamsa, sai rana ta fito. Summa yasjudu sujudata shukri, sannan ya sujuda shukri, hatta ya ta'ala nahar, har sai rana ta dago. Wa kanat qira'atuhu fi jami'il mafrudati, karatunsa a cikin gaba ɗayan sallah ta farilla, fil ula alhamdu wa inna anzalna. A raka'a farko yana karanta Fatiha ne da inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa fi thaniyati alhamdu wa qul huwallahu ahad. A kuma sallah raka'a na biyu sai ya karanta Fatiha da qul huwallahu ahad fi salatil gadati, a sallar asuba, wa zuhri, da sallar azhar, wal asri, da sallar abin da ya shafi la'asar. Yawmul juma'a, ranar juma'a kuma, fa innahu kana yaqra'u fiha bilhamdu wa suratul juma'a, yana karanta Fatiha sai ya karanta abin da ya shafi suratul juma'a, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi nan. Sai kuma a raka'a na biyu wal munafiqin, da suratul munafiqin. Wa kana yaqra'u fi salatil isha al akhirah, a sallar isha'i ta ƙarshe, da mun ce isha'ai ne biyu ne na ranar lailatul juma'a, na daren juma'a, yana karantawa fil ula, raka'a farko, alhamdu wa suratul juma'a, Fatiha da suratul juma'a, wa fi thaniyati alhamdu wa sabbih isma rabbikal a'la. A ta biyu kuma ya karanta Fatiha da sabbih isma rabbikal a'la. Wa kana yaqra'u fi salatil gadat, a cikin sallar asuba kuma yana karantawa yawmul isnaini, asubar ranar Litinin yana karantawa, wa yawmul khamisi, da kuma asubar ranar Alhamis, su kuma yana karanta fil ula, raka'a farko ya karanta Fatiha wa hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, wa fi thaniyati alhamdu wa hal ataka hadithul ghashiya. Haka ya kasance a wannan hanya da shi wannan jami'in tsaro je ya to da shi. Wa kana yajharu bil qira'ati fil maghribi wal isha'i wa salati al-layli wash shafa'i wal witr wal gadati. Ya kasance yana bayyana karatunsa a dukkanin sallan maghrib da isha da salatin laili da shafa'i da utri da sallar asuba. Wa yakfi al qira'a, yana koyi qira'a fi dhuhri wal asr, a sallar azhar da al'asr. Wa kana yusabbihu fil akhirataini, yana tasbihi a raka'o'i biyun ƙarshe, yaqulu subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Idan muka karanta Fatiha da sura yana nan kamar wa'annan abubuwan duk haka nan a fiqihun Ahlul Baiti aka tsaro yanda ake gudanar da sallah. To ya ce mana duk raka'a biyu na ƙarshe yana yin tasbihi ne, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. In magriba ce, raka'a ɗayan ƙarshe bayan yayi biyu an tashi daga tasha, sai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ƙila wani ya ce bayan yayi Fatiha, a'a, a madadin Fatiha ake yin wannan. Ko a cikin littafanmu na risalatul amaliya na maza ma'al bait za ka ga haka aka kawo. Wa kana qunutuhu fi jami'i salatihi, alqunutunsa a gaba ɗayan sallar sa yana cewa rabbi ghfir warham wa tajawaz amma ta'lamu innaka antal a'azzul ajallil akram. Ina yin tafiya ne saboda akwai abin da nake so mu gama, kuma alhamdulillah na san ana riƙewa. Wa kana idza aqama fi baldatin 10 ayyamin, ya kasance A tafiyan nan in muka yi iqama a cikin wani gari wanda za a kai kwana 10, ya ce sa'iman, yana yin azumi, la ya faduru, baya buɗe, baya cin abinci da rana. Fa idza janna al-lailu, idan dare yayi duhu, ba da bis salati, sai ya fara sallah qabla al-ifṭari, kafin yayi buɗe baki. Jama'a ku duba, kafin buɗe baki sai dare yayi duhu, Imamu Ar-Rida alaihi salatu wassalam sannan yake yin buɗe baki, kamar yadda aka ce mana thumma atimmu siyama ila magharibi. Na'am, na'am, wa ma adraka mal layl. To gashi nan an ce mana idza janna al-layl, sannan sai ya ifidari, ya buɗe baki. To mun gode ya Allah da wannan muwafaqa, ya kuma ƙara mana muwafaqa da iyalan gidan Annabi. Wa kana fi tariqi yusalli fara'id raka'ataini. Idan aka kama hanya kuma ana tafiya, to duk sallar farilla yana yin ta raka'a biyu ne, saboda yanzu shi muqassir ne. Ya ce kuma in aka zauna a gari ya ga za a yi kwana 10, to yana cika sallah sannan kuma yana yin azumi. Amma idan an bar wannan gari da aka yi iƙama, mahallin iƙama, sai ya koma raka'a biyu a cikin farilloli, abin da ya shafi raka'ataini raka'ataini, illa al-maghrib, sai magriba, fa innahu kana yusalliha thalathan, ita yana yin ta uku. Wala yad'u nafilataha, kuma ita in yayi magriba baya barin nafilarta. Wala yad'u nafilat salatul layli, sannan bai barin sallar dare, wa shafa'i wal wutri, da shafa'i da wutri, wa raka'atayil fajri, baya barin raka'atayil fajri a fi safri, a lokacin da yayi tafiya, wala hadar, balantane in ana zaune a gida. Wa kana la yusalli min nawafilin nahari, amma baya nafilolin sallar rana in ana cikin tafiya, fi safari shay'an, bai sallar ko nafila ko guda ɗaya. Wa kana yaqulu ba'da kulli salatin yuqassiruha, bayan kowace sallar da yake yi wa kasaru, in ya gama yana cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 30 marratan. Wa yaqulu hadha tamamu salati, wannan shine cikamakin sallah. In kayi sallar kasaru sai kai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 30. To ya ce sai yake cewa in ya faɗi wannan sai ya ce to wannan shine cikamakin raka'a biyun da aka yi mun rangwame, ba shi na yi ba. Wa ma ra'aituhu sallar duha, ban taɓa ganin yayin sallar duha ba, fi safarin wala hadarin, a sallar safar wala hadarin. Tambaya, a imma suna salatul duha? Su'ali, mai kallo ko mai ji ko wanda muke da su a nan, imamai suna salatul duha? Shi wannan jami'in tsaro ne da ya je ya kamo Imam Rida, ya ce bai taɓa ganin yayi walaha ba. Bari in fito mata da sunanta na yanka. Walaha, bai taɓa ganin yayi walaha ba a safar wala hadarin, a yayin tafiya balandane ko yana gida. An lura? To salatul walaha a ruwaya da ta zo mana da gidan Annabi, bari mu faɗa, a yi haƙuri, ba sunnan Annabi ba ce ba. Wani sarki ne ya sunnanta tarar da aka shahadantar da Imam Ali alaihi salatu wassalam, sai ya miƙe daidai wannan lokacin da labarin ya je masa cewa an kashe Imam Ali, saboda murna an kashe maƙiyinsa, sai ya miƙe sallah raka'a biyu. Sai aka samar mata da hadisi da matani da abin da ya shafi, ya sunansa, matani da abin nan, to shikenan, abin nan nasab da isnadi, yawa matani da isnadi, an lura, sai ta zama sunna, kuma aka ce wai ta Annabi ce. To kun ga nan da ta sirnano. Allahumma salli ala Muhammad. To jami'in tsaro ya gaya mana Imamu Rida bai taɓa yi ba. To kaga tunda kaga bai yi ba, ba a tafiya ba, ba a zaman gida ba, daɗa. To wannan kaga jami'in tsaro ya ɗauko mana abubuwa wanda kuma akwai abun duba, shi yasa muka zaɓi mu karanta wannan ibada ta Imamu Rida, za ta zama mana alheri duniya da lahira. To shine sai ke ce mana wa yaqulu hadha tamamu salat wa ma ra'aytuhu sallat duha, ban taba gani yayin salatu duha ba, fi safarin wala hadarin, a tafe ko a gida. Wa kana la yasumu fi safari, baya yin azumi ana yayin tafiya, shayan, bai taba azumi ba in ana halin tafiya. Wa kana yabda'u fi du'aihi bis salati ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala wa ali Muhammad. Duk sanda Imamu Rida zai fara addu'a yana farawa da salati ga Annabi da iyalan Annabi. Wa yakasuru min zalika, yana yawaita haka fi salati, a cikin sallah, wa gairiha, da wani sallah.
In zai alƙunut sai ya fara Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, sai ya alƙunut, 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 sannan sai ya rufe da Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa kana yakasiru bil laili fi firashihi, akan shimfiɗansa da daddare yana yawaita salatin annabi, yana yawaitawa min tilawatul Qur'an, da karatun Qur'ani. Fa idza marra bi ayatin fiha dhukira jannatun aw nar, ko zakara jannata aw nar, to bari mu ce dhukira jannatun aw nar. A dukkanin ayar da aka ambaci wuta ko aka ambaci aljanna, yana yin abin nan yake cewa baka, sai ya kuka. Wa sa'alallahu aljanna, in aljanna aka ambata ya roki Allah ya saka shi a aljanna dan jin kansa, in ji Imam Rida, ba dan ya cancanta ba. Wata awwaza, kuma ya nemi tsari minan nari, ga wuta shi ma. Wa kana yajharu bi bismillahir rahmanir rahim. Wannan fa magana jami'in tsaro ne da ya kamo jagora yake tafiya da shi, ya kiyaye yanda ya ga ibadarsa domin in ya je ya sanar da sarki. An lura? To saboda haka ya ce duk sallar da zai yana bayyana bismillahir rahmanir rahim fi jami'i salawatihi, a gaba ɗayan sallarsa, bil laili wan nahari, wuni da dare. Wa kana idza qara'a qul huwallahu ahad, duk sanda ya karanta qul huwallahu ahad, sirran yake cewa Allahu ahad. In ya ce bismillahir rahmanir rahim, sai ya ce qul huwa Allahu ahad din, sai ya faɗa a zuci. Kun lura? Fa idza faraga minha, in ya gama, qala, sai ya ce kadhalika Allahu rabbuna. An lura? Idan an gama karatun abin da ya shafi sura, musamman za a alƙur'ani, ya ake cewa kadhalika Allahu rabbuna talatan, sai ya faɗa sau uku duk sanda ya gama karatun qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ya ce kadhalika Allahu rabbuna, kadhalika Allahu rabbuna, kadhalika Allahu rabbuna thalatha. Wa kana idza qara'a suratul hamdi, duk sanda ya karanta Fatiha, qala fi nafsihi, a zuciyarsa, sirran, a ɓoye, sai ya ce abin nan juhudi kai zan ce, duk sanda ya karanta suratul juhudi, surar juhudi ita ce qul ya ayyuhal kafirun, to a ɓoye yana cewa ya ayyuhal kafirun. In ya ce qul, a ɓoye ne ce ya ayyuhal kafirun. Fa idza faraga minha, in ya gama karanta ta, sai ya ce rabbi Allahu wa dini al-islam. Wa kana yawwa, in ya gama karanta kulya sai ya ce rabbi Allahu wa dini al-islam. Wa kana idza qara'a wa tini, duk sanda ya karanta suratul tini wa zaitun, sai ya ƙara indal faragi, lokacin da ya gama ta sai ya ce bala wa ana ala zalika min ash-shahidin. Ga ana ramana ko yawwa, idan aka ce ɗin nan alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, me muke faɗa a makarantar mu? A ce bale, ko a sallah ma sai ka ji ana faɗa bale wa nahnu ala zalika min ash-shahidin. To kaga sunnan Imam Rida ce. Wa kana idza qara'a la uqsimu bi yawmil qiyama, duk sanda ya karanta la uqsimu bi yawmil qiyama, qala indal faragi minha, in ya gama ta sai ya ce subhanaka allahumma, sai ya ce subhanaka allahumma. Wa kana yaqra'u fi suratul jumu'a, a cikin suratul jumu'a yana karanta qul ma 'inda Allahi khairun min Allahi wa min at-tijarati, sai ya ce lil ladina taqaw wallahu khairur raziqin. Kila wani gwanin ya ce yayi ƙari a Qur'ani ko in yana ganin da suratul juma'a, inda ya zo qul ma 'inda Allahi khairun min Allahi wa min at-tijara, sai ya ce lil ladina taqaw wallahu khairur raziqin. Wa kana idza faraga min al-fatiha qala alhamdulillah rabbil alamin. Duk sanda ya gama karatun Fatiha, maimakon amin, a'a, shi sai dai in ya gama Fatiha ce ghairil maghdub alaihim waladdallin, sai ce alhamdulillah rabbil alamin. Wa idza qara'a sabbih isma rabbikal a'la, duk sanda ya karanta sabbih isma rabbikal a'la, qala sirran, a ɓoye sai ya ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Sirri da ijhari kowannensa ana iya ji. Wata rana da Sheikh Muhammad Mahmud Turi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya yi mana practical, yake ce mana shi ɓoye karatu da bayyanawa. A ɓoyewa kana iya kaga ba kwa jin abin da nake cewa? To amma ɓoyewa ne. Ai kaga kana gane abin da ake faɗa.
To haka Malam Turi ce, to ɓoyewa ce. Haka kuma a bayyanawa, Allahu akbar. Ni kaɗai na san me nake cewa, amma ba ku san me na karanta ba. Yace to ka ɓoye, ai ka bayyana. An lura, jauhar ɗinka ya fita fili shine bayyanawa, amma jauhar ɗinka in ya ɓuya ko an ji abin da kake faɗa. To shi yasa shi ma nan jami'in tsaron zaka ji ya ce a ɓoye yana cewa kaza, a fili yana cewa kaza. To shine kamar ya ce ƙul, ya ce ya ayyuhal kafirun, sai ya ci gaba kuma. An lura? To shine sai yake ce mana wa kana la yanzilu baladan illa qasadahu an-nas, ba mu taɓa sauka a wani gari ba face mutane sun lulluɓe shi. Yastaftunahu, suna kawo fatawa, ana ba su amsa, fi ma'alimi dinihim, a ilmomin addinin su, fa yajibuhum, ya ba su amsa, wa yuhaddithuhum al-kathir, kuma ya kawo musu hadisai mai yawa, an abihi an abaihi, ya ce ya ji daga babansa. Waye baban Imam Rida? Imam Musa al-Kazim. Shi kuma ya ji daga mahaifansa, an Aliyin an Rasulillah, su kuma sun ji daga Ali, Ali kuma daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Falamma waradtu bihi alal ma'munu. To fa an zo ƙarshe, yanzu ya kawo shi wajen Mamunu. Yace lokacin da na zo da shi gaban Mamunu, sa'alani an halihi, sai ya ce mini yaya kaga abokin tafiyar ta kafi ɗariƙihi, akan hanyar sa. Fa akhbartuhu, sai na zube masa duk abin da na gani kamar yadda ya kawo mana ɗin nan yanzu a tsare. Sai ce sai na zube wa abin da ya shafi Mamunu labarin duk abin da na gani daga Madina zuwa Khurasan. Bima shahattuhu, na bashi labarin abin da na gani da idona. Laysa kabaru kal iyana au muayyana. Sai ke ce mana minhu, daga shi Imamu Rida, fi lailatin, kama daga fi lailihi, a daransa, wa naharihi, da wuninsa, wa za'anihi, da irin bin doka, bin tsari. In na ce mu zauna a nan, zai ce to. In na ce mai gaba, zai ce to. In na ce ai sauri, zai ce to. In na ce a tafi a hankali, zai ce to. Shine za'anihi, bin doka, kiyaye doka. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Mun dace da jagora. Ko ka duba jahiliya ta yawan bahasi akan Malam Zakzaki, suka ce duk ƙasan nan ba mai bin dokarsa, tunda yake bai taɓa karya dokar. To gashi nan a wajen kakansa ya koya Imamu Rida. Ta ce fi zanihi, wajen miƙa wuyansa akan yi kaza bar kaza, har muka zo gaban abin da ya shafi shi Ma'amunu. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Fi za'anihi wa iqamatihi, akan tafe ɗinsa da kuma tsayuwarsa. Faqala li ya bana Abil Dhahhak, sai Mamunu ya ce da ni, shi jami'in tsaro kenan, sai Mamunu ya ce masa ya bana Abil Dhahhak, ya kai ɗan Abil Dhahhaki, hadha khairu ahli al-ardi. To kaga wannan bawan Allah na saka to da shi a doron ƙasa yanzu ba wanda ya kai shi daraja da ƙima a wajen Allah, in ji Mamunu fa. Ka gani ko? Wa a'lamuhum, shi yafi duk wani wanda yake zaune yanzu a doron ƙasa ilimi. Wa abadu hum, shi yafi duk wani wanda yake zaune a doron ƙasa yanzu yawan ibada. Yace fala takbir ahadan, kakka bai kowa labari, bima shahattahu, abin da ka gan shi ka gani, minhu, da ya gare shi, li'alla ya zaharu fadluhu, saboda kan falalarsa ta bayyana, illa ala lisani, na fi so a ji a gare ni. Kun lura da wannan? Mamu ne ce kada wannan jami'in tsaron ya bai kowa labarin ɗabi'un abin da ya shafi Imamar Rida, saboda kar a ji falalarsa a bakin kowa sai daga gare ni. Me wannan yake nufi? Akwai wani abu a ƙasa. An lura? Wa billahi asta'inu, in ji wannan jami'in tsaro ce ina neman taimako wajen Allah, alama a ƙawa min dafi, a abin da ya ƙarfafa na ba da kariya, minhu, ga shi Imamur Rida, tun daga can zuwa nan lami lafiya na to da shi har muka rabu da shi, na kawo shi hanyar abin da ya shafi Ma'mun. Ka gani ko? Wal isa'ati ilaihi, da karewa, kare cutuwa ga Imam Rida alaihi salatu wassalam. To wannan shine abin da ya shafi a tarihin Imamu Rida a fagen ibada. Abin da ya sa na zaɓi na kawo mana wannan batu na abin da ya shafi ibada Imamu Rida alaihi salatu wassalam, na san akwai abun ɗauka a ciki, na ɗauka, ka ɗauka, kun ɗauka, kin ɗauka. To Allah maɗaukakin sarki ya ba mu daman ikon ɗabbaƙawa. Akwai wasu abubuwa da muka ji yana yi a wajen salloli wanda kusan ba haka muke yi ba, akwai ɗan ƙari. Amma dai in mutum ya je zuba ido a ibada irin ta sosai Ibrahim Zakzaki hafizahullah, za ka rinka ganin wasu nau'in abubuwa da mu. To kaga a nan duk wanda ya bibi wannan karatun da muka yi na ibada Imam Rida ba zai zama ɗan ƙauye ba in yana ganin sallar su sai hafizahullah, dan ma suna raga mana wasu abubuwa. To alal aƙalla wannan shine abin da ya shafi batun ibada na Imam Ali Ar-Rida. To muna tawassuli da ibada Imam Ali Ar-Rida a wajen Allah maɗaukakin sarki ya biya mana buƙatunmu ƙarƙashin wannan ibada nasa. Duk damuwanmu Allah ya share mana, ya ɗauki gabaran tarbiyyarmu da tarbiyyar 'ya'yanmu da na matanmu. Matsalolin da ake fama da shi a Najeriya, muna tawassuli da ibada Imamu Ali Ar-Rida. Allah maɗaukakin sarki ya kare masoya annabi, ya taimaki Malam Zakzaki, ya kare mu daga makircin jahiliya da take kullawa cikin gida da waje, ya taimaki Malam Abdul Jabbar ya gaggauta kwato su daga hannun azzalumai. Yake ce mana Ali bin Musa Rida bir'atul Rasuli. Daman na ce za mu ƙara da ita, sai mu ziyara, sai mu tashi kuma mu ruga mu tafi abin da muka saba, bacci da dare. Rawal Hamwini, Hamwini ya kawo ruwaya bi isnadihi, da isnadinsa, an Ja'far bin Muhammad as-Sadiq, daga Ja'far dan Muhammad Baqir, shi kuma Ja'far din as-Sadiq, an abihi, daga mahaifinsa Muhammad bin Ali, an abihi, shi kuma Imam Baqir daga babansa Ali Zainal Abidin bin Hussein, an abihi Ali, daga babansa, ma'ana Imam Husaini, Imam Husaini shi ma daga mahaifinsa Ali alaihi assalam, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka ya ce satudfanu bid'atun minni bi Khurasana, da sannu za a binne tsokar jikina a Khurasana. Manzon Allah lokacin da ya faɗi wannan batu, an saba yana cewa Fatimatu bid'atun minni yu'zini ma azaha. Sai aka ji ya faɗi batun cewa satudfanu bid'atun minni bi Khurasana. Yanzu in muka ɗauko dalili, yaya aka yi wannan jami'in tsaro ya kawo mana tarihi na ibadar Imam Ali Ar-Rida? Tilasta shi da aka yi, aka baro da shi daga Madina, Khalifa Mamun ya dawo da shi kusa da shi saboda wani dalilai nasa na cimma muradinsa a siyasarsa ta Banul Abbas. To wannan shine dalili. To kaga wannan shi ya tabbatar da maganar manzon Allah, dawo da shi wannan Kurasana din, kuma a nan din da Mamunu din ya kawo shi nan ya shahadantar da shi. Gani ko? To Allah kai mana maganin azzalimai, ka ba mu albarkacin imamai. Sai ke ce mana bid'atun minni ko bad'atun minni bi Khurasana, a Khurasana, la yazuruha mu'minun, mumini ba zai taɓa zuwa ya ziyarce ta ba, illa aujaba Allahu lahu aljanna, face Allah madaukakin sarki ya wajabta masa aljanna. La yazuruha bi Khurasana aw min ba'idin. Anan ai ba a ce la yazuruha mu'minun bi Khurasana ba, kawai ta aka yi la yazuruha mu'minun illa aujaba Allahu lahu aljanna. Bawa ba zai taɓa, mumini ba zai taɓa ziyarar wannan tsokar jikin nawa ba face Allah ya wajabta masa shiga aljanna ko bai so. In dai ka ziyarci Imamu Ali bin Musa Ar-Rida, Allah ya wajabta ma aljanna in dai kai mumini ne, ko da baka buƙata aljanna. Ko ka san mumini in ya bar kasa ko yakan ce aljanna je kiki huta, gani gawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau wato ko baka so sai ka shiga aljanna, an lura? To shine da saboda haka sai ke ce mana a wannan wa harrama jasadahu kuma ala nari, kuma Allah ya haramta jikinsa, wuta ba za ta taba jikinsa ba. A haka walad didanil kabar, balantane tsutsotsi na kabari, amma babu a nan a rubuce, kada wani ya ce babu. An lura? To wuta ma kafa ƙarfin ta, balantane wata tsutsa kabari. To Allah ka tsare mu daga wannan masibobi guda biyu, tsutsa ta cinye mutum a kabari, ai kiyama a tada shi a saka shi a wuta. Allah ka tsare mu dan darajar Imam Rida. Kuma za mu yi ziyara yanzu in mun kammala wannan. Warawa bi isnadihi, shi wancan mai Hamwini din Da isnadinsa daga Jabir bin Yazid al-Ja'fi qala, yace: sami'tu waris ilmi al-anbiya'i, naji magajin ilimin annabawa. Ila ka ce waye? Yace mana Aba Ja'far Muhammad bin Ali bin Husayn bin Ali bin Abi Talib yaqulu: haddathani sayyidul abidin, shugaban masu ibada ya bani labari, Ali ibn al-Husayn, Ali dan Husayn, in baka san waye shi ba, yace an sayyidi shuhada'i, shi kuma daga shugaban shahidai wa? Yace al-Husayn bin Ali, Husayn dan Ali. An sayyidil awsiya, shi kuma daga shugaban wasiyai wa? Ali bin Abi Talib alaihi salam. Qala, yace: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: satudfanu bid'atun minni bi ardi Khurasana, da sannu za a binne tsokar jikina a ƙasar Khurasana. Ma zaraha makarubun, mai baƙin ciki ba zai taɓa ziyarar ta ba, illa nafasallahu kurbatahu, face Allah ya yi masa baƙin ciki. To Allah, muna da damuwa, muna da wasili da Imamu Rida, Allah ka yaye mana damuwar mu, alfarman annabi da iyalansa tsarkaka. Sai kuma yake cewa wala mudhnibun, bal haka nan mai zunubi ba zai taɓa ziyararsa ba, illa ghafara Allahu dhunubahu, face Allah ya yafe masa zunubinsa. To Allah, ga mu da zunubanmu da mu san iyakarsa ba, muna tawassuli da assalamu alayka ya Ali bin Musa Rida, Allah ka yafe mana zunubanmu. Warawa bi isnadihi an Ali bin al-Husaini bin Ali bin Fudal, daga Ali dan Husaini min Ali bin Fudal kala, yace: haddathani abi, babana ya bani labari, kala yace: sami'tu Ali bin Musa Rida, naji Ali dan Musa Ar-Rida ya ce, waja'ahu rajulun, wani mutum ya zo masa, faqala, yace masa: ya ibn Rasulullah, ya dan manzon Allah, ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manami, inji wannan mutumin da ya zo wajen Imamu Rida, yace na ga manzon Allah cikin bacci, ka annahu yaqulu li, yana ce da ni: kaifa antum, yaya za ku ji daɗi, yaya za ku ji kanku, idza dufina fi ardikum ba'dhi, idan wani ɓangaren jikina aka binne shi a ƙasar ku, wastahafastum wadi'ati, kuma kuka kiyaye amanar ajiyata, ajiyata ce za a kawo ta ɗaukar jikina, yaya za ku ji daɗi idan aka binne ta a ƙasar ku kuma kuka kiyaye amana, kuka kula min da ita? Wa gaiba fi tharakum, ko wa gayyaba fi tharakum najami, tauraro na a ɓoye shi a ƙarƙashin ƙasar ku. Duk yana nufin Imamu Ali Arrida, ka gani ko? Faqala Rida alaihi salam, wannan mutumin ya tambayi Imamu Rida ne, manzo Allah yana ce masa: yaya za ku ji daɗi in aka binne wani ɓangare na jikina ko kiyaye, kuma tauraro na ya ɓuya a ƙarƙashin ƙasar ku? Sai Imamu Rida ya ce: ana madafunu fi ardikum, yace ni ne wanda za a binne a ƙasar taku, wa ana bid'atun min nabiyikum, kuma ni ne tsokar jikin annabinku, wa ana alwadi'a wan najm, kuma ni ne wannan amanar, ni ne taurara. Wa man zarani, duk wanda ya ziyarce ni, wa huwa ya'rifu ma awjaba Allahu min haqqi wa ta'ati, yana sane da abin da Allah ya wajabta na haƙƙina a kansa da kuma haƙƙin biyayya a gare ni, fa ana wa aba'i, to da ni da iyayena, shufa'a'uhu, mu ne masu cetonsa yawmul qiyamati, ranar alkiyama. Ma salatu ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Yace wa man kunna shufa'a'uhu, duk wanda muka kasance mu ne masu cetonsa, naja walau kana alaihi mislu wuzri thaqalainil jinni wal insi, wallahi ya tsira ko da ya zo da zunubin da ya kai nauyin barnar da nauyaya biyu suka yi, mutum da aljan a doron ƙasa, inda ya zo yana mai imani da walayar mu da masani da haƙƙinmu, to za mu cece shi, ya ma tsira. Kuma yake cewa abin da ya shafi walaƙad haddathani abi, hakika babana ya bani labari, an abihi, daga mahaifinsa, an aba'ihi, daga mahaifansa, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, cewa manzon Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, kala ya ce: man ra'ani fi manamihi, duk wanda ya ganni a baccinsa, faqad ra'ani, ni ya gani. Fa inna shaytana la yatamathalu fi surati, shaydan bai isa ya kama da surata ba, wala fi surati wahidin min awsiyai, ko ɗaya daga surar ɗaya daga cikin wasiyaina, tun daga Ali zuwa sahibul asr wa zaman arwahuna lahu fida, duk wanda gani a mafarki shi ka gani. Wa inna ru'ya as-sadiqa, mafarki na gaskiya, juz'un min 70 juz'an min an-nubuwa, Wani yanki ne daga cikin yanki 70 na nubuwa, ɗaya ne bisa 70 na abin da ya shafi yankin annabta. To wannan shine ɗan abin da muka so mu yi tabarruki da shi a abin da ya shafi tarihi na wannan babban bawan Allah, yardajjen Allah, yardajjen manzon Allah, yardajjen a'imma, yardajjen al'umma gaba ɗaya, wanda daga cikin wannan sirri ne yasa ake ce masa Arrida, salawatullahi wa salamuhu alaihi. To salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To mun karanta wannan tarihi domin raya wannan rana ta haihuwar Imam Ali Arrida da tawassuli kuma zuwa ga Allah. Ba sai an ce ina da damuwa ba da ya gani na, ba sai an ce ma ina da buƙata zuwa ga Allah ba, ni ma ba sai an ce mun kuna da buƙata ba, ba sai an ce muku ƙasar mu tana da buƙata ba zuwa ga Allah madaukakin sarki, da ƙasar mu da al'umman ƙasar, da jagoran da Allah ya tayar a cikin ƙasar domin ‘yantar da ƙasar da tsaftace ƙasar. Allah maɗaukakin sarki, muna tawassuli da wannan bawa naka, kama da abin da muka gani na karamomin sa ranar Juma'a da kuma zuwa yau ranar Lahadi. Allah ka biya mana buƙatunmu na duniya da lahira, ka ɗauki al'amarin rayuwarmu. Maƙiyanmu, maƙiyan a'imma, maƙiyan Annabi Muhammadu, maƙiyan Allah, Allah ka ala kar ka sa su yi mana dariya, ka gwada musu abin da ba sa son gani daga gare mu. Masoyanmu, masoya Annabi, masoya a'imma, masoya Allah, Allah maɗaukakin sarki ka faranta musu, ka gwada musu abin da suke son gani daga gare mu, ka jiyasta su da abin da suke so su yi daga gare mu. Ka taimaki a jagoran mu Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah, ka warware duk wata shubha da kulle-kulle da tarnaƙi da jahiliya ta yi kamar a kanta. Ka gaggauta kwato mana Sheikh Abdul Jabbar Nasir da Kabara daga gidan kurkuku, ka sanya shi ya fito yana mai izza da ɗaukaka, mai karbuwa kuma a cikin al'ummar Annabi Muhammadu, ya ci gaba da isar da saƙon Annabi Muhammad a cikin al'ummar Annabi Muhammadu. Ka ƙasƙanta, ka kunyata maƙiyan Annabi, maƙiya jin saƙon Annabi. To za mu taƙaita anan da karanta ziyara ta Imam Musa, ai ta Imam Rida. An gaya mana duk wanda ya ziyarce shi da baƙin ciki Allah zai yaye, da zunubi Allah zai yafe. To mu kuma duk mun zo da wannan. To saboda haka za mu karanta wannan ziyara, ka faɗi buƙatunka da buƙatun iyalinka da iyaye da kakanni da kowa da komai. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima.
صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا ولي الله، السلام عليك يا حجة الله، السلام عليك يا نور الله في ظلمات الأرض، السلام عليك يا عمود الدين، السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله، السلام عليك يا وارث نوح النبي الله، السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله، السلام عليك يا وارث إسماعيل ذبيح الله، السلام عليك يا وارث موسى كليم الله، السلام عليك يا وارث عيسى روح الله، السلام عليك يا وارث محمد رسول الله، السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين علي ولي الله ووصي رسول رب العالمين، السلام عليك يا وارث فاطمة الزهراء، السلام عليك يا وارث الحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة، السلام عليك يا وارث علي بن الحسين سيد العابدين، السلام عليك يا وارث محمد بن علي باقر علم الأولين والآخرين، السلام عليك يا وارث جعفر بن محمد الصادق البار، السلام عليك يا وارث بن موسى بن جعفر، السلام عليك أيها الصديق الشهيد، السلام عليك أيها الوصي البار التقي، أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وعبدت الله مخلصا حتى أتاك اليقين. السلام عليك يا أبا الحسن ورحمة الله وبركاته، إنه حميد مجيد. ثم تنكب على القبر وتقول. Nan mutum ya je gaban kabari zai duka bisa kan kabarinsa. To ba kabarin a gabanmu, sai mu yi ima'i muƙaddara. Sai ka ce: Allahumma ilaika sadamtu min ardi wa qata'tu bilada raja'a rahmatik, fala tukhayyibni wa la taruddni bighairi qada'i hawaiji, warham taqallubi ala qabri bin akhi rasulik salawatuka alaihi wa alihi. Bi abi anta wa ummi ataituka za'iran wafidan آئذا مما جنيت على نفسي واعتدمت على ظهري, فكن لي شفيعا إلى الله يوم فقري وفاقتي, فلك عند الله مقام محمود وأنت عنده وجيه. ثم ترفع يدك اليمنى وتبسط اليسرى. Yace sai ka ɗaga hannunka na dama, ka shimfiɗa hannunka na hagu, alal kabari, akan kabari. In ka ɗaga kaga sai ka dama ɗaya a ƙasa, ka kaddara akan kabarin ne. Sai ka ce: Allahumma inni ataqarrabu ilayka bihubbihim wa biwilayatihim, atawalla akhirahum bima tawallaytu bihi awwalahum, wa abra'u min kulli walijatin dunahum. Allahumma la'ani alladhina badhalu ni'matak وانتهموا نبيك وجحدوا بآياتك وسخروا بإمامك وحملوا الناس على أكتاف آل محمد. اللهم إني أتقرب إليك باللعنة عليهم والبراءة منهم في الدنيا والآخرة يا رحمن يا رحمن يا رحمن. ثم تحول إلى عند رجليه وقل, sannan sai ka juya wajen kafafun Imam Rida salamullahi alaihi, sai ka ce: Sallallahu alaika ya Abal Hasan, sallallahu ala ruhika wa badanik, sabarta wa anta as-sadiqul musaddaqu, qatala Allahu man qatalaka bil aidi wal alsuni. Thumma ibtahil fil la'anati ala qatili amirul mu'minin alaihi salatu wasalam, wa ala qatalatil Hasani wal Husain, wa ala jami'i qatalati ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace sai kai la'anta ga makiya Ali, makisan Ali, makisan iyalan gidan Annabi. Allah ta'ala ka tsinewa makisan iyalan gidan Annabi, makiyansu, ka tabbatar da ɗaukaka da daraja da bayyanar matsayinsu a cikin al'umma, alfarmar Annabi da iyalansa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Ali bin Musa ar-Ridha al-Murtada, al-Imam at-Taqi an-Naqi, wa hujjatuka ala man fawqa al-ardi wa man tahta ath-thara, as-Siddiq ash-Shahid, salatan kathiratan namiyatan zakiyatan mutawasilatan mutawatiran mutaradifah, كأفضل ما صليت على آدم من أوليائك. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. To nan muka kawo ƙarshen wannan zama na Maulidin Imam Rida. Allah ya karɓa mana, ya biya buƙatu duniya da lahira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'a salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.